Turƙashi! Maryam Gombe ta caccaki mai bakin kiss. Ke duniya, Murja Kunya ta koma yin wa'azi a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu muka hangi fitacciyar 'yar gwagwarmaya 'yar jihar Gombe, wato Maryam Gombe. A halin yanzu fa ta fito, inda muka leƙa jihar Gombe, inda muka ci karo da faifan bidiyo na ita Maryam Gombe, fitacciyar 'yar masana'antar TikTok kuma shahararriyar 'yar kasuwa a masana'antar TikTok. To a halin yanzu fa ta fito inda ta caccaki wasu marayu ko kuma dai duk wata marainiya a masana'antar TikTok wadda take ikirarin ita marainiya ce amma kuma bata yi aure ba. To a halin yanzu fa ita Maryam Gombe ta fito inda take ƙalubalanta su, take cewa ai su suka ga dama ba su yi aure ba. Amma da sun ga dama sun tsaya sun riƙe maraicinsu suna zaune a gida ma za a zo a fara layi domin a samu damar a aure su. Sannan za ku ga yadda a halin yanzu fa duniya ta yi wa Murja Ibrahim Kunya juyin waina, inda a halin yanzu fa ta kai ta kawo Murja Ibrahim Kunya ta fara yin wa'azi a masana'antar TikTok. Masu sauraron mu, ga faifan bidiyon sai ku gane idon ku, ko kuma dai in ce fayafayen bidiyon sai ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Wai ku matan nan masu yi mana kuka an ƙi auren ku saboda ku marayu ne, ai maraici ya sa ku karuwanci. Dan Allah, dan darajar ma'aiki, ku daina yaudarar kanku. Ku daina bata ma kanku lokaci. Wala maraici baya sa karuwanci, sai dai in dama tun can ke karuwanci. Dukan mu nan marayu ne. Eh, dan uban kuwa kuka fi maraici? Ba ku da aiki sai magana ku marayu ne, an ƙi taimakon ku, ba mai kiran ku ya ji kukan ku. Akwai mai iyayen da kai da kake maraya ma kafi shiga ta. Eh, kowane iyaye ne aka gaya muku suke iya yi ma 'ya'yansa abin da ya dace? Wasu fa kawai suna an haife su ne, ba abin da ake musu. Dan ke marainiya ce sai Allah ce ki je ki zama karuwa? Dan ke marainiya ce sai aka ce ki je ki iskanci? Dan ke marainiya ce sai aka ce ki je ki tare a hotel? Dan ke marainiya ce sai aka ce ki je ki bariki? Ubanku da ku da maraicin naku na ce ubanku. Kawai mace tun kina shekara 15 kika fada bariki har kin kai shekara 45 ko 50. Wai baki tashi kuka ba da kika ga barikin ta kare miki kin rasa yadda zaki. Wai ki zo kina bidiyo kina kuka, ko kuma ki tura voice a WhatsApp kina kuka, a zo a dame mu da shi a TikTok. Ba mai kira na ya ji kuka na, ba mai kira na ya bani shawara. Ai ba babban shawara, ba babban mai kiran ki ya ji kukanki sama da mutuwa. Ke yanzu yau ki ga wane ya mutu, gobe ki ga wance ta mutu, jibi ki ga wane ya mutu. Da ubankin ya mutu ko uwarki kin ga sun dawo? Ke amma an tsaya an baki shawara, wace shawara kike buƙata bayan wannan? Ga mutuwa, uwarki ta mutu ko kuma ubanki ya mutu bai dawo ba, har kike jira a kira ki a baki shawara. To dan darajar ma'aiki, ba ka 50,000 na ce na zuwa, ba karuwanci ba. Ku zama magajiyoyin gidajen karuwan duk duniya. Maraici hauka ne. Shekara babana 9 da rasuwa. Mu me yasa ba mu zama karuwan ba? Ku ƴan iska, kun je kun gama lalacewa, kun gama tambadewa, mazan sun ki auren ku, kun zo kun dame mu da kuka a TikTok. Kaniyar ku da ku da maraicin naku. To waye gaya muku mu ba marayu ba ne? To masu iyayen ma maraici suke fama da shi. Kankat kenan. Ba a ciyar da kai, ba a yi maka sutura, ba a yi maka komai, ba a biya maka kuɗin makaranta, in baka da lafiya ba kai ka asibiti. Me bambancin ka da maraya? Ubanku da ku da maraicin naku. Kakku natsu, ku ci gaba da yin abin da kuke, kakku fasa. Mazan bariki ne dai wa'annan mazan ne dai tsinannu suna nan, fasikai, mazinata, masu kwasa 'ya'yan mutane suna kaiwa hotel, su gama lalata miki rayuwa, su gama tambadewa da ke, su je su ɗauko 'yan shekara 15 ko 16 su aura. Ku ci gaba dan darajar ma'aiki. Ni ba ban ma so ku daina. Ku ci gaba. Kun ga dai yanzu wasu ma mutuwa suke ta yi a hotel ko? To saura ku.
Sannan mata 'yan uwana, dan Allah dan Annabi, idan kina da aure, idan saboda mijinki ne baya kula da ke yasa kike bin waɗansu mazan ko kuma kike ayyana ki aikata fasikanci ko fajirci, ki nemi saki. Da ki je ki aikata wannan mummunar masifar, ki nemi saki. Ku kuma maza, dan girman Allah, duk iskancin da mutum zai yi ya rinka sanin cewa matata matata ce, wannan matata ce, haƙƙinta yana kaina, ya zama dole in kula da ita da nauyinta, me za ta ci, ina za ta je, gurin wa za ta, da suwa take mu'amala.
Ya zama dole maza su kula da wannan. Sannan idan yanzu misali mijinki saboda yana biye-biye a titi zaki je ki kula wasu mazan ko wani kaza, okay, idan kun mutu tare za a binne ku? Ba tare za a binne ku ba. Ki bari Allah zai saka miki. A da ala kulli halin da a ce mutane za su fahimci cewar da ka yi zalunci gwanda a zalunce ka ya fi riba duniya da lahira, gwanda kai a zalunce ka da a ce kai ne azzalumi. To dan Allah dan Annabi wannan abin ya kawo ƙarshe. In aka ce fa aure an ce ne zo mu soyayya, zo mu raye sunna, ba ta aka yi zo mu yaƙi da juna ba. Ba ta aka yi zo mu yaƙi junanmu ba. A'a, soyayya ce in ta ƙare kuma haƙurin ya ƙare, kuna ganin ba za ku iya raye sunna ba, kawai ku rabu. Amma ba wai riba ba ce ba rama zunubi da zunubi. Ba riba ba ce ba, ke baki ci riba ba, shi ma bai ci riba ba. To tun sannan kuma maza da baku da aiki ko yaushe ku ajiye mu a cikin gida yawar dabbobi a jeje lokaci kuma ku fita ku banza da mu, ku ƙyale mu banza ta fi mu daraja a cikin gida. Ya kamata ku dinka dubawa fa. Ko ba komai fa wa'anda matan da za a wulaƙanta na gaba idan kun koyar da wasu sun taso da wulaƙanta matansu na aure, wanda za a haifa na gaba fa 'ya'yanku ne. Za ka ji daɗi abin da kake yi wa 'yar wani kaga ana yi wa taka? Za ka ji daɗi? Saboda shegiyar yaudarar da ake yi mana da, wallahi saurayi na ɗaya ne, yanzu ina na san adadin su. To ai na goge duk irin wannan abin, ai shi yake kawo wannan masifin suka yi yawa. Kai.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa Maryam Gombe ta fito inda ta fara magana, inda har ta kai ta kawo fa tana kira ga marayu na masana'antar TikTok wanda ba su riƙe maraicinsu fa da su fara riƙe maraicinsu, muddin suna so su yi aure bai kamata a ce fa suna zaune ba tare da sun nemi abin kansu ba ko kuma dai sun fara neman auren, tunda su mata dama sai dai su zauna a gida a zo a aure su. To amma kuma fa dole sai sun riƙe maraicinsu, muddin fa ba a riƙe maraici ba to babu yacce za a yi a ce ya mace ta auru tana ballagazanci. Sannan kun ga yanda Murja Ibrahim Kunya ta fito inda take ta mamaki yanda matan masana'antar TikTok suke watsar da kansu ko kuma dai inda suke ba da sassa na jikinsu ana amfani da su. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labaran TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗumi-ɗumin su. Mun gode.